Yayin da manema labarai suka zanta da babban ɗan kasuwar Afirka nan Aliko Dangote, ya bayyana musu cewa matsatsalin da kuma matsin rayuwa da yake fuskanta ya fi wanda 'yan Najeriya suke kuka da shi, inda ya ƙara da cewa a yanzu haka ana ganin cewa yana fitar da siga da kuma fulawa da siminti da tsada. Hakan ya ta'allaka ne da yadda tsadar farashin dala ke tashi a kasuwar bayan fage. Ya ƙara da cewa yakan so dukkanin abin da zai sayar ne daga dalolin Najeriya, daga dalolin Amurka, inda idan ya shigo Najeriya da su yakan sayar wa dilolinsa farashi akan kuɗin naira, kuɗin Najeriya. Hakan shine yasa tsadar kayan abinci ya ƙara ta'azzara, inda ya bayyana hakan ga manema labarai. Dangote ya ce gwamnatin tarayya ce ta jawo wannan al'amari, inda ya ce gwamnatin tarayya tun daga fara farkon kawo mulkin ta ta janye tallafin da take bayarwa da kariya a naira, yayin da ta ƙara cire tallafin man fetur a faɗin ƙasar. Hakan shine yasa aka ringa samun
Na sha wuya, duniya makaranta ce.
Hakan shine yasa aka ringa samun matsatsalu a cikin yadda ake gudanar da harkokin kasuwanci a Najeriya. Dangoten ya ƙara da cewa na fi 'yan Najeriya shan wahalar tsadar rayuwa a halin da ake ciki a yanzu. Dangote, fitaccen attajiri kuma ɗan kasuwar Aliko Dangote, ya ce 'yan Najeriya sun kafa masa kafan zuƙa, suna son dole sun shanye masa jini. Dangote ya ce mafi yawan jama'a suna ganin laifinsa ne kawai, tamkar yana da hannu a cikin wannan tsadar rayuwa da ake fama da shi, inda ya ƙara da cewa ya kamata al'umma a zargi gwamnatin tarayya ganin yadda ta cire hannunta daga bayar naira kariya. Hakan shi yasa dalar Amurka ta yi tashin gwamnan zaɓe a faɗin Najeriya. Kai, bari in gaya muku gaskiya, wannan tsadar rayuwa daga Allah ne, shi kaɗai zai iya maganinta, amma akwai laifin gwamnatin tarayya a ciki da ya kai na fi 'yan Najeriya shan wahalar wannan tsadar rayuwa, saboda dukkan kayan da nake fitarwa tun daga shuga, fulawa, siminti, gishiri, magi, dukkansu naira nake sayarwa da 'yan Najeriya. Ni kuma ina so su ne dolar Amurka, inda ya ce dolar Amurka ko baka je makaranta ba a yanzu ka san yadda tsadar da yake a kasuwar bayan fage. Hakan yasa dukkan abin da zan so yakan tashi. Idan na sayarwa 'yan Najeriya a farashi da naira, nakan zuwa ne in so da farashin dala. Idan kuma zan so da naira ne, kuɗin ma ba za su siye ni yadda nake sowa a bayan kayan haɗin a kasuwar bayan fage ba.
Na sha wuya, duniya makaranta ce.
Haka zalika ya ƙara da cewa abin da kawai kai mata 'yan Najeriya su yi, su kai kukan su ga gwamnatin tarayya. Ya ce hakan kawai shine zai kawo maslaha. Idan gwamnatin tarayya ta mai da tallafin naira da kuma bawa naira kariya, kayan abinci za su sauko da kashi 60 cikin 100, inda ya ce hakan za a samu sauƙi. Idan kuma ba haka ba, kayan abinci sun fara tashi kenan daga nan shekara da za a shiga kenan, inda ya ƙara da cewa daga nan zuwa shekara ta 2025 buhun siga ma ka iya komawa naira 150,000. Hakan na ta'allaka ne yadda ake fuskantar tsadar dala a faɗin Najeriya. Alhaji Aliko Dangote ya ce su kansu suna fuskantar matsaloli wajen harkar gudanar da kasuwancin su, yayin da suke fuskantar asara da suke samu a cikin wannan masana'anta a kwanan nan, inda ya ce sun tauka mummunan asara ɗan kwanakin nan, amma yana roƙon 'yan Najeriya da kada su kama laifinsa, su dage dai su zuya ido wajen gwamnatin tarayya ganin cewa ta dawo bawa naira kariya domin ganin samun ci gaba a faɗin ƙasar.
Na sha wuya, duniya makaranta ce. Wasu su sha wuya, wasu sun azurta. Duk